Ina ƙalubalanta ba ƙauyen da ko gida 10 za ka samu a ƙauye sai ka sami wanda yake sana'ar wannan gwangwan ɗin. Idan ka tafi kwanan Ungwaggo, duk warehouse ɗinmu ne tun daga farkon kwanan Ungwaggo har cikin Ungwaggo Kuntiri. Warehouse da wani warehouse ɗaya zai ɗauki tirela 100 ta kaya. In ka tafi Jakara mu ne, ƙofar ruwa mu ne, in ka zo nan ƙofar Waika gaba ɗaya warehouse ɗinmu ne, mu muka mamaye abin a wajen. Duk gwamnan da ka ji ya ce wai zai rufe a sana'ar gwangwan, zai banning ɗinta, to gaskiya ya mata mummunan fahimta ne ko a baibai ya fahimce ta. Ai Maiduguri sun rufe, amma yau ka je Maiduguri, ka je ka tambaya, wallahi ta me ake cewa economic ɗin Maiduguri, bankuna ma complain suke akan inflow. Sunana Comrade Amina Hassan Soja. Kamar yadda ka sani, ni ne ciyaman ɗin ƙungiyar 'yan gwangwan ta jihar Kano, kuma ni ne ciyaman ɗinmu na arewacin Najeriya.
Na'am. To idan aka yi maganar gwangwan, al'umma abin da ke zuwa ransu shine dangane da ganin yara wataƙila da ake yi a gurare suna tsince-tsince wasu abubuwa waɗanda ake ganin wataƙila wani lokacin ma har sukan tsinci abin da yake ba tsinta suka yi ba, na mutane ne suke ɗauka. Ya za ka bambance wa ita wannan sana'a ta gwangwan da irin wannan abu da al'umma suke kallo da zarar an yi maganar gwangwan?
Alhamdulillahi, a tabbas mutane ba su san ma menene gwangwan ba, shi yasa suke wannan tsangwame-tsangwama. Wato sana'ar gwangwan wata sana'a ce wacce take da tarihi, ba a Najeriya aka fara ta ba, kuma ba a wannan ƙarnin aka fara ta ba. Sana'ar gwangwan ɗin nan da kake gani ta samo asali tun daga ƙarni na 10 a wata ƙasa a America, wani gari Pennsylvania, lokacin da wani kamfanin da yake yin tsummokara, auduga ta yanke mashi, sai ya fara tattaro tsummokara yana juya su suna komawa sababbi. Amma lokacin bata ɗaukaka ba, sai bayan ƙarni na 17 zuwa na 16, wato lokacin Industrial Revolution, lokacin juyin juya halin ƙasar Turai, lokacin bayan an daina cinikin bayi, Turawa sun bunƙasa, Turai sun bunƙasa masana'antunsu, kuma sai suka zo suna neman ma'adanan da za su yi aiki, kuma ga shi ya yi ƙaranci. To sai suka koma recycling, wato a je a tsinto tsohon abu a zo a maida shi ya kuma zama sabo. To tunda suna ganin cewa ka tsaya kana mining, wato haƙar ma'adanai, wannan wani long process ne, zai dinga ɗaukar tsawon lokaci kuma da tsada. Ka san mining yana da tsada, sai ka ajiye katafiloli. Sai suka kawo idea me zai hana a koma recycling, wato a dinga ɗebo tsofaffin kayayyaki ana narka. Kaga tun daga nan aka fara recycling. Wato mu ne ƙasashen Afirka, ko kuma in ce musamman Najeriya, recycling bai shigo mana ba. Sai bai fi shigowar recycling bai fi shekara 70 ba ko 60 da shigowar recycling. Shi yasa mutane suke ganin sana'ar ma wani abu ne na daban. Kuma hankulan mutane abin da yake tafiya a kai, in aka ce sana'ar gwangwan, sai su dinga sai su hankalinsu sai ya dinga komawa kan yara masu tsince-tsince. Ba haka abin yake ba. Ai shi gwangwan ya fara a sana'ar gwangwan, musamman mu tamu wacce muke yi, ka san ta kasu kashi-kashi. Akwai mu da muke yin scrap, general scrap. Akwai kuma wanda suke amfani da tsofaffin, misali tsofaffin kayayyaki haka, kamar masu saida tsohon kayan mota da sauransu. Sannan kuma akwai wani ma za ka ga katako yake siyarwa da wani abu. To mu tamu abin da muke, mu sikeli muke amfani da shi. To ire-iren waɗannan kayayyakin da muke amfani da shi a sikeli, ta kowace hanya ana samun shi. Yanzu in baka wani misali ko in tambaye ka, nima in jefa maka tambaya. Yanzu daga shekarar da Najeriya ta fara amfani da jirgin sama, na san dai jiragen da suka ɓata da aka kashe daga jirgin sama zuwa na ƙasa zuwa na ruwa, na san an Lalata jirage sun fi 100,000. To ina suke? Kaga a ajiye su ake yi, mu muke siyan waɗannan muke narka su. Ina dubban motocin da aka dinga yi tun daga 60s har zuwa wannan lokacin, motoci yanzu ma har baka ganin irin.
To amma a irin wannan sana'a akan yi zargin wasu sukan zo da wasu abubuwa waɗanda suke watakil abubuwa ne wanda suke da ruɗani, wanda ake zuwa a samu matsala. Ya kuke tantancewa wannan abun sahihi ne, na mutum ne, mallakarsa ne in za ku siya?
Eh, zan kai ka wannan, zan kai ka nan. Ina so in gaya maka, ina so ma in kai ka ma direct yadda mu muke sourcing ɗin irin kayayyakin da muke yi. Kaga daga nan kamfaninnika da suke rufewa, kamfaninnika da suke wind up ko kuma suke zama outdated, mu muke siyan su. To abubuwa ma dai da yawa, kusan shara da duk wani abin da ka sani, mu irin abin da muke siyan shi kenan, a saka a inji a mai da shi ya zama sabo. To kaga yanzu misali ka zo ka dinga ganin wai yaron da yake tsince-tsince a ƙasa shi ne ma mai sana'ar gwangwan. Wannan abinci ne kawai yara suke samu, amma ainihin sana'ar ba a iya wannan tsince-tsincen ta tsaya ba. Idan ka je ka tsaya Kwanar Dawaki, ina tabbatar maka in ka yi awa ɗaya baka ga sama da mota 50 da muke ɗora ƙarfe ta wuce a nan wajen ba, ka zo zan maka kyauta. Saboda daga ko'ina kayan nan fitowa suke yi. To ka ga maganar cewa wai wasu ɓata gari suna shiga cikin a mu'amala, ta ya za mu tantance da wannan ɗin nan? Mu sana'a muke genuine, legal. To ba yadda za a yi ka hana mai wata sana'a ɓata gari. Wata sana'a ba yadda za a yi ka ce 100% ka share ɓata gari a cikin.
To amma Comrade, duba da akan fuskanci durƙushewar kamfanoni a Najeriya, wannan abun baya barazana ga wannan sana'a taku?
To bari in gaya maka abin da baka sani ba. A wannan sana'ar tamu ita take juya ma tattalin arzikin Najeriya wallahi. Duk ranar da aka ce maka babu wannan sana'ar tamu, wallahi talaka kofin da zai sha ruwa ma ba zai iya siya shi. Why? Kaga roban nan da ake tsinta a nan wajen, ita ake narka ake daɗa recycling ɗinta, ba za ka iya siyan virgin material ba. Yanzu wannan robar da yara suke tsintowa, idan suka je suka tsinto ta, ba mamaki har ta zo bakin inji, wannan ya siya, wannan a niƙa ta, a wanke, a yi recycling ɗinta, ba za ta fi 500,000 ba ton ɗinta. Amma virgin material yanzu abin da ake siyar da PP ₦1,108,000. Kana ganin yanzu ana sai da kofin da za ka sha ruwa ₦100, an sai robar 500,000 ton ɗinta ko kuma ₦500 kilon. Kana ganin aka sai ton ɗin ₦1,108,000, kofi a nawa za ka siye shi? Sai ka siye shi ₦100. Misali rodi, wannan rodin wallahi ba dan 'yan gwangwan wannan da suke recycling ba, wallahi talaka ba zai iya gina gidansa. Saboda yanzu rodi ton yana 500,000 zuwa 600,000. Idan aka ce sai ka yi mining ka fito da ƙarfen Itakpe, wannan abin da ake ɗebowa a Ajaokuta, sannan za a yi rodi. Wallahi ina ganin rodin ma ba zai samu ba.
To amma wasu na zargin wai ko tafiya da kuke kamar ko a kara zube shi ke kawo matsala har wasu su shigo, wato su rufe kura da fatar akuya a harkar taku.
Eh, ba wai zaune kara zube ake yi ba. Na ce maka ni ne ciyaman na jihar Kano, kuma ni ne ciyaman na arewacin Najeriya, kuma ni ne member na Board of Trustee. Ina member na Board of Trustee ne a national. Sunan ƙungiyarmu NASWADIN, National Association of Scrap and Waste Traders of Nigeria. Ba kara zube ake zaune ba, muna da structure.
To amma
Muna da members aƙalla, muna da members sama da miliyan 5. Active members wanda suke aiki tare da muka san cewa waɗannan members ɗinmu ne directly, muna da sama da miliyan 5. Ka san ko federal government ba ta da ma'aikata 500. Iya wannan ma mutane ya kamata a ce su dinga kallon aikin yi da muke bayarwa. Ba irin ɗan yaro ya je ya ɓantale maka wani abin ka sai ka zo kana cewa 'yan gwangwan a zo a hana wannan sana'a. Akwai wani malami, Allah saka mar da alheri, mai ɗan ban dariya, wani mai ɗan barkwanci, ya ce wai an sace mar babur, an sace mashi a me ake ce mashi, injin ɗin ralin da ya gada a wajen babansa. Wai ya kamata a ma soke wannan sana'ar. Na kirawo shi a waya, Ya ce yana Kaduna. Na ce malam, karatu ya biyo ta kanmu. Na tashi na je na same shi. Da na fara karanta mashi yadda ma muke juya tattalin arzikin ƙasar nan, saboda duk kamfaninnikan da suke Najeriya yanzu 60% da a recycling material suke amfani, wato tsofaffin kayan nan da ake tsinta daga ƙarfe, aluminium, kwali, roba da duk wani abin da ka san ana saka a banki, ba wanda zai iya siyo sabon shi kawo shi Najeriya. Daga ƙarshe ma malam albarka ya dinga shi mana yana cewa kamata a ce duk gwamnoni su dinga yin kwamishinan a scrap, gwamnatin tarayya ma ta dinga yin minista na 'yan gwangwan.
To amma a wannan gaba, a matsayinku na shugabanni, su waɗannan na ƙasa-ƙasa da suke ɓata harkar, wane ƙoƙari kuke domin ganin cewar kun kawo wannan gyaran?
To yanzu nan da ɗan lokaci ma kaɗan, a kamar misali a jihar Kano, saboda registration ma ya yi nisa a sauran jihohi, nan jihar Kano ma January nan za mu fara registration. Duk wani mai sikeli za mu ɗauki biodata ɗinsa, za mu tabbatar da sahihancinsa, sai ma da guarantor za mu bari, saboda yanzu za ga yara sai buɗe sikeli suke yi a cikin unguwanni, ana ta buɗewa. To irin waɗannan ɓata gari, tunda sun san yanzu komai ya zama kuɗi, ɗan ƙarfe kaɗan za ka tsince shi haka, kana kaiwa sai a baka ₦500. Don haka ɓata gari in ya tashi kawai ya je ya ɓantalo abu ya sako shi a ciki, ba za ka iya tantancewa ba. To saboda haka tsarin da muka zo da shi shine kaya ma ba za ka siye shi a wajen wani ba sai an san ka. Sannan kuma ba za ma ka yi sana'ar ba ma sai kana da rijista. Muna da wannan rijista, amma saboda yawan mutane da suka dinga shiga harka, saboda yanzu ba wata sana'ar da take garawa da ta kai wannan sana'a. Don haka duk lungun da ka shiga za ka dinga ganin sikeli nan, sikeli nan, sikeli can, sikeli can wajen, saboda ita ce sana'ar da ba mu yi restricting ɗin mutane a ce a'a, sai ka yi abu kaza za ka shigo ba. Sai yanzu za mu ɗauki wannan gaɓar. Akwai lokacin da police commissioner ya aiko min na je, duk da yake ban same shi ba, sai muka tattauna da daraktan SIB, ya ce kwamarar sace-sace sun yi yawa a garin nan, kuma accusing fingers ana nuna shi akan mutanen ku ne, in an yi kaza mutanen ku ne, in an yi kaza mutanen ku ne. Na ce a DC, ba mutanen mu ba ne. Mu abin ma da muke amfani da shi sai abin da ba zai kuma amfani ba shi muke saka a injin a narka shi ya zama sabo. Magana da kake cewa ana sato inji mota daga wani waje a zo a sassara ta, na ce to wannan kaga ba mutanen mu ba ne. Mutanen da suke yin wannan abun, waɗanda zaka ji ana cewa accident car, ya za a je a ɗauko abin ₦10 miliyan, ₦5 miliyan a zuwa sassara shi a saka? Ai hankali ma ba zai ɗauki wannan ba. In aka kawo ta, cire gilas ɗin suke yi, su cire injin ɗin, ka ji ana cewa accident car ko tourist ko ƙofa in kana buƙata a yi wannan. To duk in aka tashi mutane, waɗannan mutanen duk ɗan gwangwan ne. Sai yake ce min ai shi an sace mar irin abin da aka rubuta Toyota a jikin motarsa. Na ce ni ma motar da take kai 'ya'yana makaranta, Picanto, an sace wannan tambarin, yanzu babu a jikinsa. Ya ce kai ciyaman ɗin ma. Na ce to kaga irin wannan abun mu mutanen mu ma ba su da alaƙa da shi. Daɗa maidawa suke su je, in ka je kana son sakan sai ka je a liƙa maka waɗannan kwata kwata. Wannan za ka ɗora shi a sikeli ne.
To amma
waɗannan kwata kwata ba mutanen mu ba ne ba.
Kwamarar, wani lokacin sai ake zargin kamar masu irin wannan harka ta gwangwan ko scrap kamar yakan zama wajen matattara ta matasa masu aikata laifuka ko shaye-shaye. Ya kuke kallon irin wannan abubuwa?
Mutane ne suke wannan kallon, mutane ne suke wannan kallon. Ba ma haka ba ne, wato matasa ne ba su da aikin yi. Gwamnatocinmu sun gaza samarwa da matasa aikin yi, sun gaza samar da kamfaninnika. Dan duk maganan nan da nake maka, most of kamfaninnika nan da nake gaya maka, wallahi 95% na 'yan China ne da India. Foreign investors su suke zuwa suka ga an opportunity, bari su zo su yi harvesting ɗin shi a nan ƙasar. Mutanen mu suka samu kuɗi ko su investing a siyasa ko su dinga gine-gine. Yanzu do you imagine, duk Kano babu kamfanin rodi, guda ɗaya ne na nan Sharaɗa, na ɗan China ne, ya rufe. Duk arewacin Najeriya babu kamfanin rodi in ba a Wuse ba. Na Jos ma makeri an rufe shi. Sai yanzu ne wani daga cikinmu da ake wa kallon cewa mu ne 'yan bola, Sardaunan Huntuwa, ya sai kamfanin Dana ya sauke mata wutar lantarki. Yanzu za a fara production na rodin nan.
Kamfanin da gwamnatin tarayya ta kasa riƙewa, ina ji lokacin gwamnatin tarayya ta yi su da na Katsina da Makeri na Jos, Katsina Steel Rolling, ina ji kusan guda shida ta yi a kusan kowace shiya haka. Ta kasa riƙewa, ta siya wasu injiniyoyi masu dayana. Yanzu ɗaya daga cikin mu memban mu ya sai wannan kamfanin da biliyoyin kuɗi. Yanzu wannan kamfanin in ya fara aiki a lalace ya ɗauki direct mutane da za su dinga a cikin aiki a cikin kamfanin sama da mutum 5,000. To amma kuma wanda za su dinga amfana da wannan kamfanin da hada-hada ta tsakanin siyan rodi da wannan, a lalace ka yi lissafin sama da mutum miliyan 10, da 'yan kasuwa da ejen ejen da wanda za su ci albarkacin wannan da masu kai kaya da masu dawa. Kaga wannan duk sana'ar a yadda muke ciyar da tattalin arzikin ƙasar gaba.
To amma Comrade, a wannan gaba wani sai ya ce mukan ga ana fita da tireloli na lodin waɗannan ƙarafa. To kuma ka ce akwai ƙarancin kamfanoni waɗanda suke sarrafa su.
Babu shi a nan, shine ai nake cewa wannan abun kunya ne ma a arewacin Najeriya.
To ina ake sarrafawa?
Shine nake so na kai ka yanzu. Yanzu a nan mu za mu tattara ƙarfen nan, sai mu ɗauka, sai mu kai jihar Ogun, jihar Lagos, Port Harcourt, sai su narka rodin nan mu muka tara fa, sannan a kuma ɗauko shi a mota, sannan a kuma dawo da shi arewa. Wannan ai kamar ba basira a ciki, ko kuma in tafi abin da yara suke cewa babu technology a cikin wannan abun. A ce ka zo a nan kai za ka tara kayan nan, ka ɗauki kayan nan ka kai shi Lagos, logistic ma ishe ka, sannan ka kuma ɗauko kayan nan a kuma dawo da shi nan, a zo a ce a zo a siye shi a nan wajen. Ina masu kuɗin mu na arewa da suke investing na billions na wannan harkar ba za su zo su yi waɗannan kamfaninnika ya mutane su samu aikin yi ba?
To amma ina bambancin watakila wanda za ga kamfani ne ya kwalemar kayayyakinsa da kuma waɗanda kamar yadda ka ce aunawa ake a sikeli?
Duk ɗaya ne. Idan kamfani ya kwale kayansa ya danganta. Idan abin da zai koma ne ya koma aiki, shi ma muna siyan shi. Idan kuma ya tashi daga aiki, outdated ne tun irin na 60s, 70s ɗin nan ne, irin masu jan wuta da yawa, duk buge shi muke mu haɗa shi a cikin wannan, a sa injin a narka shi a yi sabon rodi ko sabuwar tukunya. Wannan sabuwar tukunyar da kake siya, towa da menene, duk mu muke feeding ɗinsa.
Saboda ganin cewar akwai matsaloli a cikin wannan sana'a taku ta gwangwan, har ana ganin akwai jihohin da kamar suke ƙoƙarin haramta wannan sana'a. Ya kuke ƙoƙari domin ganin cewar kun wayar da kai an ci gaba da kallon wannan sana'a hanya ce mai kyau?
Wallahi ran nan na je Wannan rana ita yau ina wajen wani tsohon shugaban ƙasa, bana so in faɗi a sunansa, Amina. Da na je nake karanta mai wannan cewa yayi ai kamata ya ma a ce duk gwamnonin arewa su yi rallying behind you people, a bayan ku, su taimaka muku, saboda matasan nan da kuke ba wa aiki na farko kenan. Sannan kuma a tattalin arzikin da kuke juyawa na ƙasar, kamata ya a ce a haɗa kai da ku su giggina, su samar da kamfaninnikan nan wanda ba sai mun dinga ɗaukar kayan nan muna kaiwa kudu suna ka dawo mana da shi a nan. Nan kawai mun zama shara, kowa ya je ya ƙera substandard ɗinsa sai ya dawo mana da shi a nan mu zo mu siya, kuma mu muke feeding ɗinsu da material. Duk gwamnan da ka ji ya ce wai zai rufe a sana'ar gwangwan, zai banning ɗinta, to gaskiya ya mata mummunan fahimta ne ko a baibai ya fahimce ta. Ai Maiduguri sun rufe, kuma muna nan muna zauna da Professor, mai girma Professor Babagana Zulum, mun zauna da shi, insha Allahu ya ma ba mu models, ya ce mu fito da tsare-tsaren mu. Kuma shi ma ba fitowa ya ce saboda ɓata gari ya rufe ba, a'a, cewa ya yi yara suna zuwa yankin Boko Haram ana kashe yara, ya yi ne saboda ya kare lafiyarsu. Amma yau ka je Maiduguri, ka je ka tambaya, wallahi ta me ake cewa economic ɗin Maiduguri, bankuna ma complain suke akan inflow, bankuna ma kuka suke cewa suke babu inflow. A ce mota a kullum sama da mota 30 daga cikin Maiduguri za a fitar da wannan kayan scrap. Dan kai lissafin mota 30, naira miliyan 15 biyar so 30, nawa kake gani? Kuma duk kuɗi a inflow ɗinsu ake. Motar aluminium ta fi naira miliyan 40, jar waya batir ta fi naira miliyan 100. A zo a ce duk harkar nan ta zo ta tsaya. Kai ma ka san ce dama me ake, dama kifi ake takama da shi a Maiduguri da kuma wake. To tunda Boko Haram ɗin nan ta zo, abubuwan da suka tsaya, wannan su suke steering ɗin a business ɗin Maiduguri.
To bayan wannan tattalin arzikin da ya tsaya, matasa nawa ne suka tsaya a Maiduguri ba sa harkar? Sama da mutum 500,000. Yanzu an tsai da su cak, ba sa aiki. Me kake ganin zai faru idan abin nan ba a buɗe shi ba? A ce matasa ba sa aikin yi, kamar Bature da yake cewa a menene, an idle mind is a devil workshop. Duk mutumin da ba aikin komai, what next? Tunanin crime zai fara yi, tunda ka hana shi sana'arsa. Kuma wannan illan Maidugurin nan da kake gani da aka rufe, ba iya Maidugurin ta yi wa illa ba, wallahi duk ƙasan nan ya wa illa. Saboda mun samu shortage na kaya. Man Manufacturers Association of Nigeria kuka take yi cewa an samu kaya, yankewar kaya. Kuma ba ma iya Maidugurin aka hana ba, har da kayan da suke fitowa transit daga Chadi, Cameroon, Niger, Central Africa, Sudan, duk yanzu wannan ba kayan Maiduguri ba ne. A'a, kaya ne na federal gama, hanya ce ta federal government, ita ma an tsayar da ita. Yanzu kuɗin shigan ma da gwamnatin tarayya take samu aka shigo da kayan ta boda an tsai da shi. Akwai lokacin ma da mutanenmu suka ce za su tsaida ma kai rodi Maiduguri, muka ce a'a, tunda dai har ana sauraron mu, muna nan muna ƙoƙarin neman maslaha saboda a buɗe Maiduguri. Amma maganar da kake faɗa wai cewa wai gwamna zai dakatar da wasu jihohi za su dakatar da wannan, ai kamar ka ce ka dakatar da noma ne. Mutum nawa yanzu a nan Kano? Mun fi miliyan 1 masu wannan harkar. Ina ƙalubalanta, ba ƙauyen da ko gida 10 za ka samu a ƙauye sai ka sami wanda yake sana'ar wannan gwangwan ɗin. Idan ka tafi kwanan Ungwaggo, duk warehouse ɗinmu ne, tun daga farkon kwanan Ungwaggo har cikin Ungwaggo Kuntiri, warehouse da wani warehouse ɗaya zai ɗauki tirela 100 ta kaya. In ka tafi Jakara mu ne, Ƙofar Ruwa mu ne, in ka zo nan Ƙofar Waika, gaba ɗaya warehouse ɗinmu ne, mu muka mamaye abin a wajen. Wasu ma gwamnoni suna cewa wai za a yi dome house a killace mu waje ɗaya. Shine nake cewa in za ka killace ko ina, ba za ka iya killace Kano ba, saboda hekta 100 ba za ta ɗauke mu ba. Kuma na san daga nan har kwanar Ɗan Gora ba wata hekta 100 da ba amfani da ita. Ina ma za ka kai, a ina za ka samu wannan filin da za ka kai? Kuma ya za mu yi da dukiyoyinmu na biliyoyin kuɗi da aka kakkafa structure, aka yi warehouse da kamfanin nan, ya za a yi da su?
Wannan kowace sana'a tana zuwa da ƙalubale ko kuma yanayin yadda za a sabunta ta maimakon ta tsaya a guri ɗaya. Wani ƙoƙari kuke a matsayinku na shugabanni domin ganin cewar kun yi updating ko kuma kun sabunta ta, ta koma wata hanya wadda za a riƙa yin abubuwan cikin zamanance?
To, muna wannan ƙoƙarin, amma magana ta gaskiya, ka san ƙasar Afirka, ba kan na ce Najeriya, ƙasashen Afirka ana da wahalar ɗaukar canji. Idan ka zo da abu ɗaukar da farko ma kushe abin ake. Ƙasashen da suka ci gaba, Turai kamar London da irin su America haka, a gidanka za ka zo za a ajiye maka dustbin. Wannan dustbin ɗin, idan ka sha Maltina, ka san aluminium ne, kawai gashi nan jefa shi za ka yi. In ka sha abin ƙarfe, jefa shi za a yana. In plastic ne, jefa shi za a yi. Ka riga ka yi selecting ma, ba sai an wahalar da mutane sun je sun watsa shi a nan an zo ana tsintar shi ba. Kamfanin da zai kwashe direct kawai aluminium ɗin zai ɗauka na gidanka ya je wannan. To kai yanzu a London ta kai matuƙar ƙurewar da cewa ana yin cash for wealth, a waste for wealth. Kawai za ka je, abu ne kamar ATM, za ka zuba abin da kai wannan, in ya auna shi a wajen, sai dai kawai ka ga ya zubo maka da tsaba na wannan sana'ar tamu. Bari in gaya ma abin da ya sa tattalin arzikin China da India yake booming yanzu, wallahi a recycling ne yake ɗaga tattalin arzikin a China da India, saboda su asali sun ɗauki recycling. Duk kayan nan da muke fita da su, kafin ka ji an ce an ɗora mota a kwantena ɗaya zuwa Turai, sai ka ji an ce kayan Asia, an ɗora kwantena 100 zuwa Asia. Saboda kamfaninnikan nan su ake feeding, banda ma na Najeriya, na waje da ake. Idan muka yi adding value, wato dama dokar Najeriya a ce ka fitar da kaya ma baka yi adding value ko ka narka shi kaya wannan ba, doka ce. To akwai kamfaninnikan da suke sarrafa shi sai su sa shi a kwantena China da India. Yawancin kayayyakin mu zaka ji China, India, Saudi Arabia da North Korea nan ake kai, da yake su suna da masana'antu, suna buƙatar shi. To wannan recycling na amfani da tsofaffin kaya, dalilin da ya sa Tattalin arzikin China da India yake ɗagawa kenan. Saboda in muka ai akwai misali yanzu keken ɗinki irin na sirfanin nan, a shekarun baya sai ka ji ɗan London ana siyar da shi 500,000, 600,000 irin ta da. Lokacin da China suka shigo suka fara a shigo da kayayyakinsu, sai ka ji yanzu keke ɗin ɗan sirfanin nan 80,000, kuma har yanzu ɗan London ɗin bai sauka daga kan wancan kuɗin nashi ba. Me ya kawo haka? Su da virgin material suke amfani, sabon ma'adani da aka haƙo. Wannan kuma na recycling, tun da is waste, aka me ake cewa, aka sarrafa shi kuma samo ya kuma zama sabo, kaga dole a sayar da shi da sauƙi.
To daga ƙarshe, Kwamar, wani albishir kuke da shi ga su mambobi 'yan ƙungiya na wannan wato sarrafa kayayyaki ko kuma gwangwan ko kuma scrap ɗin domin ganin cewar an samu ci gaba akan harkar?
To alhamdulillahi, muna aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatoci da kuma jami'an tsaro. Tunda yanzu mutane sun fara fahimtar mu a mecece ma sana'ar, rally ma muke yi, muna zuwa wajajen shugabanni muna bayyana masu yadda sana'a take, saboda gaskiya jama'a da yawa sun jahilci a me ma sana'ar take. In ba gaya maka aka yi ba, 'yan bola kawai masu tsince wannan 'yan shaye-shaye ne, a'a, ba san a cikinmu da sarakuna ba, akwai manya-manyan mutane. Deputy president ɗinmu ma was a professor, lecturer ne a wannan. So kowanne irin category mutane muna da shi a cikin. Albishir ɗin da za mu wa 'yan ƙungiya, insha Allah muna aiki da gwamnatoci, musamman gwamnatocin arewa, saboda su na kudu sun riga sun yi nisa, sun ja mutanen a jikinsu, kare masu ma sana'a suke da kuma suke ɗora su, har bashi suke ba su saboda su bunƙasa sana'o'insu. To mu ma alhamdulillahi gwamnatocin jihohi, insha Allahu mu ma muna nan muna ta aiki da su kafaɗa da kafaɗa. Alhamdulillahi su ma sun fahimce mu. Muna wa membobinmu albishir, insha Allahu ɗaukar sana'an nan da ake yi ƙasƙantacciyar sana'a, in Allah ya yarda wannan zai zama tarihi. Sannan kuma a ƙarshe ina sanar da membobinmu za mu fara registration January nan. Duk wani memba za ta ga gaggara da cewa in ba ka da rijista ma da mu, saboda mu tantance, mu yi sanitizing ɗin sana'ar, mu tantance bara gurbi daga cikinmu. In ba ka da rijista, ba mu tabbatar ma da sahihancinka ba, to ba za ka yi wannan sana'a ba. Wannan shi ne.